Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu, wanda wannan tasha tamu mai albarka ta Ilmantarwa TV take kawo muku. In ka san ba ka da aure ko kuma ba ka fi shekara 18 ba, to don Allah kar ka kalli wannan bidiyon. Bincike ya nuna cewa mata na cikin kason farko, wato average women, na da kimanin tsawon farji, wato zurfi inci 3 zuwa 4, lokacin da ba sa cikin sha'awar yin jima'i, wato a lokacin da ba su kamu ba. Wasu kuma matan na da inci 5 zuwa 7. Amma a lokacin jima'i farji na buɗewa yana ƙara tsawo da faɗi, tamkar roba irin ta balan-balan, ta yanda zai wadaci kowane nau'in zakarin da ya shige shi. Yi mamaki ikon Allah da cewa ta farji ne ake haihuwar jinjiri yayin da ya buɗe tamkar roba mai talewa. A yayin saduwa kuma farji na yawaita tsukewa da buɗewa a lokaci ɗaya domin ya matse zakari da ke kaiwa da komowa don samun guga da ke ba da ni'imar jima'i. To wataƙila mai kallo da saurare ya yi wannan tambayar, da wace hujja ce aka dogara da ita cewa mutum na cikin kason farko zai iya gamsar da iyalinsa wajen saduwa? Hujjar ita ce, ilimi ya nuna cewa zangon farko na zurfin mace, wato wajen farji, daga ƙofa zuwa ciki har zuwa wajen inci 5 na zurfi a ƙiyasi, shi ne wurin jima'i mai muhimmanci da ya fi jin daɗin ɗanɗanon jima'i a lokacin da zakari ke shiga farji. Dalilin kuwa shi ne, wurin na cunkushe da wayoyin sadarwar ƙwaƙwalwa, wato masu kai saƙon jin daɗi ga ƙwaƙwalwa da suke da yawa sosai. Waɗannan hanyoyin sadarwa su ne suka tafo har zuwa beli, suka yi wata babbar mahaɗa a wajen belin daga ƙarshe. Wajen belin akwai waɗannan wayoyin masu yawa, tamkar wayoyin lantarki masu kawo wuta mai ƙarfi, suna da yawa fiye da 8,000 a ƙiyasi. Wannan zango da ya tafo ya ƙare da wata boda ta zango na biyu. Zangon na biyu wajen zurfi kuma waje ne da ba na jima'i ba, matsatsen wuri ne da ya fara daga ƙarshen zangon farko ya kuma miƙa zuwa hanyar mahaifa. Wannan bayanai suna nuna cewa mutum na kason farko na da dama da zai iya biya ma iyalinsa buƙata idan aka yi la'akari da adadin tsawon zakarinsa. Dukkanin waɗannan wurare suna ƙara tsawo a lokacin da mace ta kamu. Wato duk lokacin da maigida ya ji matarsa ta ce ya shige da yawa, ba daɗi ko ta yi masa waigi da hannayenta, to ko dai saboda tsawon zakarinsa da ya taɓo cikin cervix, ko kuma saboda ba ta kamu ba, ma'ana ba ta cikin sha'awa sosai. Domin kuwa idan ba ta cikin sha'awa, tsakanin zangon farko da na biyu babu nisa, matse suke da juna. Tsakanin zangon farko da na biyu babu nisa, matse suke da juna. Idan akwai sha'awa sosai duk sai su ƙara buɗewa da yalwa. Kada a manta a danna subscribing da kuma alamar ƙararrawa, sannan a daure a yi sharing domin ‘yan uwa su amfana.